Dubi waƙi'ar da ta faru a jihar Zamfara, ga babban ɗan siyasa wane da wane da wane da wane, amma da Allah ya ƙaddara cewa wane ne zai zama gwamna, sai ya zama. Duk ƙarfin da wa'incan suke da shi, sai Allah ya aje su gefe guda, sai ya bashi. Shi ma kamar ya manta Allah ke badawa, Allah ke bada mulki. Wasu bayin Allah suna gidan iyayensu talakawa, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya zaƙulo su, sai suka tsaya zaɓe, sai suka shiga fatin da suka shiga, sai aka yi dimokuraɗiyya, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su shugabanci, suka zama gwamnoni. Sai wasu suka zama 'yan House of Reps, wasu suka zama sanatoci. To yanzu kuma sun manta da Allah, sun manta Allah ne ke bayarwa, sun ɗauka shugaban ƙasa yake bayarwa. Yanzu sun dawo wajen shugaban ƙasa. To bari a fafata a ga yanda abin zai kasance, Allah ne ke badawa ko shugaban ƙasa? Kuma ya kai ɗan uwa ɗan jam'iyya kaza, ni ba sukan shugabanci nike ba, ba sukan shugaban ƙasa nike ba, amma abin da nike nunawa, Allah shi yake ba da shugabanci. Na faɗi wata magana, ina jin ko sati 2 da ya gabata, bari in sake maimaita ta. Kuma ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sa mai girma Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya sa wannan maganar ta kai kunnen shi, don shi ya bani labari, ni da shi. Ya ce lokacin da aka ba shi shawara ya fito takarar tsayawa gwamna, ya ce sun taso daga Kano za su je Abuja su sai fom na tsayawa takarar gwamna. Ya ce nan toll gate ɗin Ɗan Kande sai motarsu ta lalace, babu batir. Motarsu sai ta lalace a nan toll gate, babu batir. Su biyu, ya ce shi da abokin shi. Ya ce bayan da motar ta lalace suna gurin, sai ga mai girma distinguished Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, shi ma ya fito kamfen na neman gwamna, sama da motoci guda 200 suna bin shi, sun yi nan wajen. Sai abokin nashi ya ce, "Kai wane," ya ce, "yanzu mu mun fito neman sayan fam na tsayawa gwamna da mota ƙwaya ɗaya tak, ga batir ma ya lalace mana, amma ga ɗan takarar gwamna da motoci 200 da wani abu sun wuce mu. Anya abin nan namu ko zai tafi daidai?" Malam Ibrahim Shekarau ya ce mai, "Ai a gurin Allah muke nema, kuma yana iya bamu." Ni da shi muke wannan maganar. Gashi shi ɗin Allah ya ƙaddara ya zama gwamna, shi kuma mai girma Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, kila Allah ya yi mai wani tanaji ne nan gaba. Shi da aka ga ya wuce da ɗimbin motocin, su ko da ainihin mota ƙwaya ɗaya tak. Wannan yana ƙara nuna mana Allah mai girma da ɗaukaka shi ke ba da mulki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba a cikin hadisi kudusi, ya ce inda duk gaba ɗayan mutanen duniya za su taru, kowa ya faɗi irin buƙatar da yake da ita a gurin Allah, Allah in ya ga dama zai iya biya ma kowa buƙatar shi. Kuma in ya biya buƙatar, abin da ya bayar ɗin nan, kama udkhilal mukhyat fil bahar, ko kamar a shigar da ka tsoma abin nan allura a cikin teku ka fito da ita, yanda wannan allura ba za ta rage ruwan teku da komai ba. To haka nan abin da Allah ya ba da, ba abin da za a rage shi da shi, dan ya ba kowa abin da yake buƙata.